'Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa da channels ɗina guda biyu mai suna Duniyar Hausa Novels da kuma Abba Effects World TV domin sauraron sababbin littattafan da na fara kawo muku. Kada dai ku manta da danna subscribe idan kun je tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Na gode. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, kashi na 22. Wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Maman Alamin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Cikin sauri nan da nan aka shiga bawa Faruk taimakon gaggawa, ba wani ɓata lokaci. Duk abin nan da ke faruwa, Musaddiq da Fatima, Hafsa duk suna tsaye. Faɗuwar Faruk ce ta sa Hafsat fashewa da kuka. Dakta cikin hukuncin Ubangiji ya samu Faruk ya da hayyacinsa, yana dawowa abin da ya fara tambaya shine abokin. Sai dai dokta ya kuma shaida masa tabbas Bilal wanda ya fi si son shi ya amshi abinsa. Haka Faruk ya fito jiki babu ƙwari. Take aka ba su mota suka taho da gawar Bilal. Mom ta girgiza da wannan lamari. Kai ba mom ba ma, duk jama'ar da suka ji mutuwar Kaftin Bilal, lamarin gaba ɗaya ya ba kowa tsoro. Uwa uba babban abokinsa Faruk, wanda da ka gan shi ka san yana cikin tashin hankali. Jama'a da dama aka tafi kai Bilal makwancinsa gidan gaskiya. Tunda suka dawo mom take son jin ba'asin mutuwar Bilal, amma babu mai bata wannan amsar sai Faruk, kuma ya ƙi magana in banda kuka babu abin da yake yi. Bayan kwana 7. Bayan an yi sadakar bakwai komi nan gidan aka yi shi, hatta dangin Bilal sun zo, duk da iyayensa sun rasu, amma danginsa na wajen uwa da uba sun zo kuma sun yi kuka sosai. Tun daga ranar da Bilal ya bar duniya, Musaddiq bai ƙara zuwa gidan ba. Fatima sai dai ta je ta same shi, ba dai shi ya zo ba. Lamarin Fatima da Faruk na yau ya ba kowa mamaki, irin fushin da Faruk ya hau ya ɗau zafi sosai tamkar zai rufe Fatima da duka. Bayan an tashi sadaka ne Fatima ta fito cikin shiga mai ban mamaki, ba wani shigar banza ta ba, dan kuwa riga da siket ne sofa ɗinkin yayi, sai gyale ya shiga ya kama ta sosai. Sosai ta yi kyau tamkar ba mutuwa aka yi a gidansu ba, abin da ya ba Faruk haushi kenan. Tana shirin shiga mota Faruk ya daka mata tsawa, sai da ta yatsuna fuska kafin ta ce, "Sannu ubana da zaka wani daka min tsawa." Da ya finciko ta ya tura ta tai tara-tara za ta faɗi a ƙasa, dalilin da ya sa sauran mutanen wajen hankalinsu ya dawo kansu. Tamkar Faruk zai fasa kuka ya fara magana yana nuna ta da ɗan yatsa. "Fatima, na yi da na sanin saninki a rayuwata. Fatima, kin cuci zuri'ar gidanmu. Me yasa na ƙwallafa wa zuciyata sanki? Me yasa ban bari sanki ya kashe ni ba? Dalilin son da nake miki har ta kai na jefa abokina cikin irin halin da nake ciki, sai dai da shi bai jure ba. Dalilin haka gashi ya rasa rayuwarsa. Na tsane ki Fatima, ba zan taɓa yafe miki ba. Fatima, ko wani uba na so ya yi alfahari da abin da ya haifa, amma ke kin canja rayuwa, kin zamo tamkar mai bakin iyaye. Ki je duniya ce, daga yau ba ni baki, na tsane ki. Kada ki yarda idanuwa na sake haɗa idanu da naki. Na tsane ki Fatima." Kuka ya fashe da shi ya silale a nan ƙasa yana yi tamkar ƙaramin yaro. Ita kanta kuka take wanda bata san dalilin shi ba. Mutane da dama sun tsaya suna nazarin maganganun Faruk, sai dai wasu sun fahimci zuciyar Bilal bugawa ta yi sakamakon damuwar da yake ciki. Da kyar aka samu Faruk ya shiga ciki saboda ya rasa inda zai saka kanshi, har ya shiga ɗakinsa faɗi yake, "Abokina, ka gafarce ni, na tabbata ba don na saka ka soyayyar dole ba, babu dalilin da zai sa ka jefa kanka cikin matsala. Na cuce ka, na cutar da rayuwarka, tabbas ba zan taɓa yafewa kaina ba." Dafashin da aka yi ne ya sa Faruk saurin ɗago kai ganin mom a gaban shi, ya kuma fashewa da kuka. Tana zama ya kwanta a kan kafarta ya ci gaba da rera kukansa.
Sai da ya mai isarsa kafin Mom ta sa hannu tana shafar sumar kanshi, duk da ita ma hawayen take, amma ta yi ta maza cikin sanyin murya ta ce, Faruk, ka yi haƙuri ka daina kuka, ka sani dama can ko da Bilal bai faɗa cikin wannan matsalar ba, to dama fa can Allah ya riga da ya tsara iya rayuwar da zai yi a duniya kenan. Dama can iya kwanakin da Bilal ya ɗebo kawai kenan a duniya, babu wanda yadda za mu yi. Don haka ka daina ɗaura mutuwar Bilal a kanka, babu wanda ya isa ya kashe wani in ba sarkinmu Ubangiji ba. Sai da ta yi shiru ta ja numfashi ta girgiza kai ta ci gaba da faɗin, Faruk, ni kaina wani lokacin nakan yi tunani anya Fatima ta ce da na haifa, saboda wannan Fatimar da nake tare da ita san ba irin tarbiyyar da na ba Fatima ba kenan. Faruk, a kullum ina kuka na faɗa wa Ubangiji na matsalata. Hakika Mom ta ba shi tausayi, shi yasa ya sauri ya tashi ya ce, ya salam Mom, ke ma kuka kike? Na shiga uku, don Allah ki daina kuka, wallahi ni ma na daina. Mom murmushi ta yi ta share hawayenta ta kuma tabbatar Faruk ya yi fushi da Fatima tunda har yau tana furici. Furici a kanta amma bai ba ta haƙuri ba. Tashi ta yi ta ce ya kwanta ya huta, amma kada ya saka kansa cikin damuwa, ta rufe masa ƙofa ta fice. Gimbiya kuwa ita ma kasa fita ta yi ta koma ɗakinta ta rufe ta ci gaba da kuka, wanda har lokacin ba ta san dalilinsa ba. Mom, gaskiya lamarin nan ne yau ya yi min daɗi. Yau Faruk ne da kansa yake furtawa 'yar gwal ɗinsa magana yana faɗin ya tsane ta. Gaskiya babu abin da ya kai yau yi mana daɗi. Anti Zee kenan, ba nan gizo yake saka ba. Wai kin ga abin da na gani ko ranar da Bilal zai rasu? Kin san waye ya zo wajen wannan shegiyar? Ni kam ina zan sani, Hafsa. Sai da Hafsa ta sauke ajiyar zuciya ta gyara zama ta ce, Anti Zee, wai kin ga ɗan makahon yarinyar nan ne fa yanda ya koma? Kin ga motar da yake ja? Ke sai ga ɗan makaho yana gani na ido cikin ido. Wai ya tsare ni ma ya bayar waccan shegiyar ce. Da Allah dakata, wai wani makahon kike faɗa? Ba dai makahon Fatima ba. Anti Zee kenan, ana baki kina kin ɗauka. Shi mana wallahi Musaddiq, Anti Zee, Allah ba banza ba shegiyar yarinyar nan ta ƙwallafa rai sai shi. Wallahi Musaddiq gaye ne sosai, Anti Zee, da kowace mace za ta so. Murmushi Anti Zee ta yi ta kai dubanta ga mahaifiyarsu da take zaune take sauraron su, bata ce uffam ba. Mom, kina jin yarki ko dai ta kare da son Faruk ɗin ne ta koma ɗan makahon ita ma. Ɗan doka na wasa Hafsa ta kai wa Anti Zee ta ce, kai Anti Zee, kin manta ruhina da na yaya Faruk tare yake tafiya. Gaskiya ne, Romeo da Juliet. Zainab, Hafsa, wallahi lamarinku ya fara bani tsoro. Dan yar yanzu har yanzu shiru auren naku ba. ‘Yan uwanku wallahi ba su daɗe haka ba. Gashi yanzu ƙanwarku ita ma ta tasa mazaje shiru har yanzu ba su fito muku ba. Mom, wallahi ba ke ba ko ni na fara damuwa. Ni kam yanzu wallahi na gama ruwan ido, kowa ya zo min zan yi aure na na rufa kaina asiri. Sajiya Hafsat, kowa a tsaya jiran Faruk. Dariya Hafsat ta kwashe har da tafa hannu ta riƙe ciki ta ce, Anti Zee, har kin karaya haka da wuri? Kot ni kam sai ya Faruk mutuka raba takalmin kaza. Hafsat, ba Zainab ba ko ni na fara karaya da lamarin Faruk. Na tabbata Faruk ba auren ki zai yi ba. Don haka ki haƙura ki ma ki samu wanda za ku rufa juna asiri. Kin ga dai gidan nan raɓe muke yanzu, ba namu ba ne, ba mu da wani ƙarfi sosai, sai mun bi komai a hankali yanzu don gudun kada a samu matsala. Haba Mom, ya za ki karaya da wuri? Sai ka ce ba mom ɗinmu ba da muka sani a baya. Hafsa kenan, ba za ki gane ba, ke yarinya ce. Yanzu yanzu sai nan gaba za ki gane. Ƙarar kiran wayar Hafsa ne suka tsaya da maganarsu. Ta ɗauko wayar tana kallon baƙuwar namba da yake yawo a kan sikirin ɗin wayar. Da kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga, wata murya ce ta doki dodon kunnenta. Muryar da ta daɗe tana mata yawo a zuciya. Mom, ina neman alfarma daga wajenki idan babu damuwa, amma don Allah kada ki ɗauki magana ta ta wata hanya. Murmushi Mom ta yi irin na manya Ta shafi fuskarsa ta ce, Faruk kenan, babu ranar da za ta zo ka zo neman alfarma a wajena ban yi maka ba. In da har ina da damar yi maka ita Faruk, ai ɗan halak ne wanda kowace uwa za ta yi alfahari da shi, to kai ɗan halak ne, don haka faɗi. Buƙatar ka Allah ya sa ina da ikon yi maka ita. Zama Faruk ya gyara sai sauke ajiyar zuciya ya ce, Mom, dama ba komai nake so ba, ko ɗaya daga na koma ɗaya daga cikin gidajena don ba na son na takura muku, shi yasa zan koma. Ta ce Faruk kenan, yaro man kaza. Babu komai, idan ka ga ka yafi maka za ka iya komawa, amma fa ka tabbatar ka sama min sarka don na gaji da ganin ka haka. Murmushin yaƙe Faruk ya yi ya girgiza kai ya ce, Mommy, zan yi amma ba yanzu ba, saboda har yanzu ban samu macen da ta kwanta mini ba. To Faruk, amma zama ka babu daɗi. Ya kamata ka duba wannan lamari, haƙuri za ka yi. Faruk, ya kamata ka duba. Wallahi Faruk, mata ba duka suka taro suka zama ɗaya ba. Ina ma ina da wata ɗiyar, wallahi Faruk da sai na baka ita ka aura. Dan Allah Faruk, ka tausayawa rayuwarka, ka manta komai ka yi aure, ba komai. Na ga 'yan jikokinka ko zan ji daɗi. Muryarta ce ta yi rauni tamkar za ta yi kuka, shi yasa ta yi shiru. Faruk kai ya ɗago yana kallon ta cikin zuciyar shi yana jinjinawa irin wannan karamci na mom. Hannunta ya kama ya ce, Mom, insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina, zan sama miki sarka ko da ba na son ta. Ta ce a in dai saboda ni za ka auri macen da ba ka so, to gaskiya ka bar shi kawai. Murmushi Faruk ya yi mai ɗauke da farin ciki ya ce, to mom, wadda nake so zan aura ba wadda ba na so ba. Kai ga iya ga su nan kala-kala. Ina ga ma iya nan ba sai na ƙara wata ba. Kai ba na son shiririta, ka bar mana maganar tsohuwarmu ta huta da fitinar ku. To shi kenan mom, na muku. Dariya suka yi. Kiran sallar da Faruk ya jiyo ne ya sa shi tashi da sauri yana faɗin, kai mom, kin ga lokaci babu wahala har an kira sallah, bari na je masallaci. Kin san mom, in muna tare ba na sanin lokaci na tafiya. Haka ne Faruk, to sai ka dawo a da lafiya. Ya ce Allah ya sa mom ɗita, yana rufe baki ya buɗe ƙofa ya fita. Wallahi na ji a zuciyata kamar dab nake da na rasa ka, na rasa ka. Me yasa kwanan nan sai zuciyata ta dinga saƙa min abubuwa a kanka? Nur Hayat, bana so na rasa ka, don wallahi idan na rasa ka na tabbata na rasa rayuwata. Dan Allah ki daina cewa haka, ko kin manta ni da ke tamkar wata da zara ne, kar ki manta alƙawarin da muka ɗaukar wa juna na kasancewa tare, ko kin manta sadakin aurena na kanki. To yaya zan iya mantawa da gudan jini na? Ni fa da ke tamkar miji da mata ne, shaidu kawai suka rage, ko kin manta. Kai ta girgiza masa cike da gamsuwa da kalaman shi. Cak Faruk ya tsaya ya kasa tafiya, duk ya ji maganar da suke faɗa. Wani irin zazzafan kishi. Littafin ƙawarta aminiyarta Jidda Aliyu da Allah ya bar min ke tawa ƙawar sun ji marubuciyar. Faruk ya ce me sadaki damar sadakinta ya bata ba tare da sanin kowa ba, na shiga uku. Wannan wace irin rayuwa ce Fatima ta saka kanta? To ina ruwanka da ita, ba ka ce ka fita daga harkarta ba, to kuma me za ka saka mata ido? Ka bar ta ta yi duk abin da ta ga dama, ka ɗauka kamar Allah bai ajiye ta ba a duniya. To amma ai ita amana ta ce. To ita fa ta ce ba ta son ka, ko ka manta ne? Ita ce sanadiyar rasa abokinka, amma fa ka yi tunani kafin ka yanke hukunci. Duk zuciyarsa ce yake ba shi shawara, don haka a hankali ya fara daidaita nutsuwarsa. Duk abin nan ba su san yana wajen ba, don kuwa sun faɗa duniyar soyayya. Duk da rabin maganar Musaddiq na kan wayarsa yana dannawa, wani lokacin za ga yayi murmushi da alama chatting yake. Ta gabansu Faruk ya zo ya gifta ya wuce, ya yi kamar bai san da su a duniya ba. Fatima fuska ta yatsuna, don haka da ya yi mata daɗi sosai. To haka dai lamari ya ci gaba da tafiya yayin da Musaddiq ya ci gaba da business ɗinsa gadan-gadan Ba kama hannun yaro. Fatima kuwa kullum damuwarta ita ce kawai aure su huta. Bayan wata 3. Tun bayan mutuwar Bilal da Musaddiq ya zo gidan su Fatima ta rasa gane kanshi. Ko kiransa ta yi zai ce mata ta yi haƙuri, zai kira ta yana busy. Amma har ta gaji da jiran shi kafin ta sa kiran shi ya nuna mata business yake gadan-gadan. Gashi yana aikin gidan da zai saka ta. Lamarin shi har ya kai ta fara zargin ko dai ya daina son ta ne. Wata zuciyar ta ce mata ina Musaddiq ɗinta ba zai taɓa cin amanarta ba. Damuwa ta ishe ta, uwa uba tsanar da mom ta linka akan wanda take mata da. Faruk kuwa shine uwa uba, domin kuwa ko hanya baya so su haɗa da shi. Lamarin Faruk baya ba ta haushi domin kuwa ba ta tasa take yi ba. Damuwarta kawai canjin da ta faru daga ta samu daga masoyinta. Biki yake na wani yaro, lefe ne aka kawo na gani na faɗa. Abin da yake ba wa jama'a mamaki bai wuce irin ɓoyen da Hafsat ke yi na kar a ga angon da za ta aura ba. Wasu har sun fara zargin ko dai Faruk za ta aura. Auren sirri suke so su yi idan ya so daga baya sai su nuna kansu. Hatta Mom da Fatima na mamakin wannan aure na Hafsat da za ta yi. Ba faɗawa dangi, daga ita sai 'yan uwanta kawai suke hidimarsu. Hatta dangin mahaifiyarta sun hallara gidan an fara hidimar biki gadan-gadan. Duk da kasancewar bikin 'yan boko ake, 'yan bokon ma masu aji, amma an ce ba a komi sai walima kawai za a yi bayan an kai amarya gidan angonta. Su Anti Zee manyan gayu ita ke ta kaiwa tana komowa, ita ce kan gaba. Su Anti Jamila kuwa ba a cewa komai. Anti Aisha kuwa babu ruwanta, duk wainar da suke toyawa tana tsaye tana kallon su. Fatima kwance kan gado. Anti Zee ta turo ƙofa da sallama ta shiga. Fuskar ta ɗauke da murmushi mai cike da farin ciki ta zauna a bakin gadon da ya sha lafiyayyar shimfiɗa ta ce, Hajja Fati amarya a gidan Musaddiq ɗan makaho. Kowa ma na waje ana ta hidimar biki, ‘yar uwarki ke kina ɗaki, ko ba kya taya ta murna ne? Murmushi Fatima ta saki wanda da ka gan shi ka san bai kai zuci ba, akwai damuwa fal a tare da ita. Cikin sanyin murya ta ce, Anti Zee kenan, ni na isa na ce ba na taya ‘yar uwata murna bayan ita jini na ce? Na fi kowa murnar ganin Hafsat za ta yi aure, kawai dai ban fito ba ne kasancewar ba a gayyace ni ba. Me? A gayyace ki? Ai sai ke dai sai dai ki gayyaci wasu. Haka ne kam. Ko ma dai menene, kin ga yau ne ɗaurin aure, ya kamata ki ma ki saka anko ki fito kamar yadda sauran 'yan uwa suka zo, ki ma ki saki jiki da su. Don haka ga anko naki na yi miki da kaina, ki tashi ki shirya kafin 'yan ɗaurin aure su zo. Ba musu Fatima ta amshi kayan ta ajiye a gefenta. Anti Zee ta fita abinta tana mai ƙara jaddada mata ta fito waje. Bayan fitar Anti Zee, Fatima ta ci gaba da trying ɗin lambar Musaddiq, dama da alama shi take kira. Zuwa Anti Zee ne ya sa ta jinkirta da kiran nashi. Ta kira wajen sau uku bai ɗaga ba, sai a wannan karan ne ya ɗauka. Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi tamkar wadda ta suma. Ta ɗauki wani lokaci mai tsawo ba ta farka ba sai yanzu. Har na ji sanyi yanzu, zuciyata dab take da bugawa. Da baka ɗauka ba Nur Hayat, ina ka shige ne nake ta kiran lambarka ba ka ɗagawa? Ko kana son oh Fatima, me matsalarki? Ni fa yanzu ba yaro ba ne, ko ma kin fi kowa sanin ita business yanzu ni ba mazauni ba ne kamar a baya. Ya kamata ki koya wa zuciyarki haƙurin rashina, ni ma namiji na yi haƙurin rashinki, bare ke mace, haba don Allah. Hawaye ne suka fara sauka a kan fuskarta, cikin sanyin murya ta ce, to na ji, don Allah ka yi haƙuri, amma ko ba komai ko sau ɗaya ne a rana ya kamata ka dinga ɗaukar wayata. Shiru ya na ɗan wani lokaci har tana tunanin ko ya kashe wayar, sai can ta ji ya ce, "O zan duba na gani, yanzu ina busy, sai an jima." Kafin ta bashi amsa har ya yanke kiran. Baki ta saki tana kallon wayar. Hayaniyar da ta fara ji a waje ne ya sa ta miƙe ta duba agogon da ke manne a bango, ta ga ƙarfe 2:40, da alama 'yan ɗaurin aure ne suka dawo. Fuskar ta kawai ta ɗan gyara ta saka kayan da Anti Zee ta kawo mata.
Babu laifi, ɗinkin ya yi kyau sosai. Cikin tafiyarta da kwanciyar hankali ta iso babban falon su ɗauke da jama'ar biki. Daidai lokacin da ta ida shiga cikin falon ne wata tsohuwa ta ranga da goda ta ce, "Masha Allah, abu ya yi kyau dai, an ɗaura auren Hafsat da Musaddiq, yaro ɗan ƙwalisa, ɗan gidan arziki, yaro ɗan baiwa, ya biya sadakin ‘yarmu har ₦500,000." Fatima neman natsuwarta take ta rasa, ta fasa fahimtar me ke faruwa. Ta tsaya tana faɗin, "No, hakan ba zai yiwu ba. Na san Musaddiq ɗina ba zai taɓa min haka ba. Yana so na sosai. Na san wannan mafarki nake yi." Ta yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.